A yayin da ake ta alhini da jimamin rasuwar mahaifiyar shahararren matashin malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani, inda 'yan ɗariƙa suke ta jimami da alhini na rasuwar wannan baiwar Allah wacce ta haifi jarumi a ɗariƙar Tijjaniya, Zakin Faida, wanda a yanzu haka bayan jimamin da ake yi, 'yan ɗariƙa suke yi, a kuma wata ɓangaren wasu daga cikin da dama Wahabiya, Salafa, 'yan Izala su kuma sun fito suna zage-zage, suna ɓatanci da cin mutunci ga wannan mahaifiya ta Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wanda a wannan dalilin yasa matashin malami Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya yi martani game da masu yin wannan ɓatanci. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Suleiman Gambo a ji bayanan da ya zo da shi game da wannan ɓatanci da wa'annan matasa 'yan Izala suke yi. Daga bisani bayan Sheikh Suleiman Gambo ya gama, mu ma kuma za mu rufe fagen da tahaliki akan haka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ta turo mun wasu abubuwa da suka faru dangane da wannan mutuwa da aka yi mana na mahaifiyarmu, mahaifiyar malaminmu Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Abin da wasu suke ta rubutawa, suke ta faɗa, da inda suke ta ƙoƙarin kaita. To alhamdulillah, yan uwa sun ta turo mun cikin tashin hankali, wani ma har kuka na ga turo mun yake faɗan cewa ya za a yi mutuwa su riƙa faɗan irin waɗannan abubuwa, suna kai mutane wuta, suna kaza, suna kaza. Nace kwantar da hankalinka, abin da yake kayan su shi suke rabawa. Duk abin da kaga mutum yanzu mutum bai taɓa kyauta da abin da ba nashi ba. Duk abin da ka san ba naka ba, baka isa kai kyauta da shi ba. So wutar ce tasu, ita suke rabawa. Kuma menene abin damuwa, yan uwa? An kai iyayen Sheikh Abdul Fatihi inda aka kai iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me abin damuwa ciki? Wannan ba karama bace? Ai wannan baiwar Allah mahaifiyarmu, karamar ta ya ƙara tabbatar mana da cewa lalle abin da ake kan nan shine gaskiya. Tunda ta rasu kuma aka ɗauke ta suka kai ta inda aka kai iyayen fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ina suke a wajensu? To inda suka ce iyayen annabin nan suke, a nan fa suka ce ita ma wannan mahaifiyar tamu take. To menene abin damuwa? An kai iyayenka inda aka je iyayen mai gida, ai alhamdulillah, wannan ai karama ce. Saboda haka yan uwa mu ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wallahi wannan mun gode wa Allah, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran su, da kansu suke bayyana matsayin mu. Kuma alhamdulillah mu ma Allah ya kai mu inda ya kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suke Allah ka ajiye mu a wajen. Duk inda iyayen manzo Allah suke, Allah ka yi mana wannan alfarma ka ajiye mu a wajen. Saboda kai wa kwantar da hankalinku, matsayin su ne yake ta bayyana, kayan su ne suke rabawa. Mu kullum za ku ji mun ce a zo a yi aikin da za shiga aljanna. Malaman kullum su kira suke yi a zo a yi aikin shiga aljanna, saboda aljanna ita ce tamu, amma su wutar ce tasu, ita suke rabawa. To wannan ba wani abin damuwa ba ne. Amma mutum ɗan kirki ai ba za a yi mutuwa ya zo yana faɗan maganganun banza da na wofi ba. Ba Yahudiya wacce ba ta sallah ta mutu, an zo an wuce da gawanta, sai ga idan Annabi na kwalla, idan Annabi na kwalla. Sahabbai suka ce Rasulullahi, ba Yahudiya ce fa. Yace kai kalla, inna nafs, rai ce, rai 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 ake dubawa. To alhamdulillah, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya a duk inda gaskiya take. Wannan ba wani abun damuwa ba ne yan uwa. Duk abin da su rubuta da abin da su faɗa, wannan ba su isa su canza abin da Allah ya kaddara ba. Wannan shine kawai. So alhamdulillah an kai mahaifiyarmu inda aka kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina Sayyidina Abdullahi yake a wajensu? Ina Sayyidatuna Amina take a wajensu? To nan fa suka ce iyaye mamanmu tana wajen. To me ya rage mana? So yan uwa, kwanta da hankalinku, masu daga hankali kar ku daga hankalinku. Da Allah an kun ga wannan bidiyo, wanda ma bai gani ba a tura mishi ya gani. Wannan ku kwantar da hankalinku, kar mu daga hankalinmu. Alhamdulillah, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka makwancinta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nata, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu.
Masha Allah, Allah ya saka wa Sheikh Suleiman Gambo da alkhairi game da wannan tsokaci da ya a kan masu yin ɓatanci ga rasuwar Mahaifiyar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, Allah ya saka masa da alheri da wannan taliki da yi mai matuƙar muhimmanci. To a nan ‘yan uwa, abin da ni zan ƙara a kan bayanan Sheikh Suleiman Gambo a nan shine, yanzu ‘yan Izala, Wahabiya, Salfa, ‘yan Izala sun fito suna faɗan cewa dalilin da ya sa su ma suka fito suke ɓatanci da ga rasuwar mahaifiyar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani shine wai Sheikh Abul Fatai Sani Attijani wai yana zagin malamansu, yana cin mutuncin malamansu da suka rasu, kamar irin su Malam Jafar, irin su Malam Albani Zaria da Dr. Idris Dutsen Tanshi. To a nan ‘yan uwa, tsakani ga Allah a fito a faɗi gaskiya. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, duk abubuwan da Wahabiya suke faɗe na cewa ai ya ci mutuncin malamansu, martani fa yake mayarwa. Martani yake mayarwa. Wa'annan malaman da suke cewa an ci mutuncinsu nasu malaman Wahabiya Salafa in Izala ɗin nan, da suna rayu wani irin abu ne ba su faɗa kan malaman ɗariƙa ba? Tsakani ga Allah, wani irin abu ne ba su faɗa a kan malaman ɗari ba kafa? Shi Sheikh Abul Fatai Sani Attijani martani yake mayarwa, kuma ya sha faɗe cewa matuƙar 'yan Izala Wahabiya ba su daina ɓatanci game da shehunansu ba, wallahi ba za su daina ba, su ma za su dinga ɗauko abubuwan da shehunansu suka, malamansu, shehunansu suka yi wanda bai dace ba, su nuna al'umma duniya, su nuna cewa abubuwan da suke ba akan daidai ba ne ba. Ya sha wannan bayanin kuma mun sawa kowa yana ji. Bayan sun rasu kuma wasu daga cikin 'yan izalan sun malaman izalan sun ci gaba da yin wannan abubuwan wanda bai dace ba. Yanzu misali, a wa'annan malaman guda uku da 'yan izala suka zayyano suka ce wai Sheikh Abul Fatai yana ya ci mutuncinsa, shi sa shi ma yanzu da mahaifiyarsa ta rasu suke ramawa. Wa'annan malaman guda uku ba wanda bai faɗi munanan maganganu akan shi wannan ɗariƙa ba. Yanzu idan ka ɗau Albani Zaria, tsakani ga Allah kowa ya san clip ɗin nan nasa da yake yawo wanda ya wa Shehu Ibrahim ƙazafi, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya je sai an ɗaura masa aure da mata. Ya yi aure bila adadin, duk garin da ya je a Najeriya sai an yi masa aure, an ɗaura masa da aure da mata. Ya yi wasu maganganu wanda maganganun ma bai kamata a maimaita ba dai, iya haka ma na faɗa kowa ya san me yake nufi, ba sai an ƙara buɗe bayani ba. Kuma aka zo aka sa challenge aka ce idan ya isa, banda mahaifiyar Sayyida Umma Hani da Sheikh Ibrahim ya aura ta garin Okene, Kogi State, in ya isa a Najeriya a kawo wani gari da Sheikh Ibrahim ya taɓa yin aure. Babu wannan ba, bai iya kawowa ba. Har zuwa yanzu an yi challenging ɗin almajiran shi Albani Zariyan da su fito da wannan, su kawo garin ko su kawo matar, sun kasa kawowa. Wannan ba ƙazafi ba ne ba? Ƙazafi ƙarara ya yi wa Shehu Ibrahim. Wannan bai fi zagi muni ba tsakani ga Allah. Kowaye in wannan ya yi haƙuri, wannan zai iya haƙuri, ba dole a mayar musu da martani ba. Sannan ya Albani cewa ya kaɗan amma ya kafirta 'yan ɗariƙa, ya ce addinin ɗariƙa daban, addinin musulunci daban, addininsu daban. Don Allah me yake nufi kenan? Wannan maganar ba ta fi zagi cin mutunci ba, ba gwanda a zage ka da a wannan ma maganar ba. Dr. Idris Dutsen Tanshi da wani irin mai maganganu ne kowa ya sani, wani irin mai ganganu ne bai gawa wa shehunan ɗariƙa ba, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. Sheikh Dahiru Usman Bauchi kowa ya sani har Dr. Idris ya rasu, ra'asir jarima yake kiransa da suna. Kowa ya sani wannan ma ba magana ce wacce za a ce wai ai sai an buɗaɗa bayani ba. Duk wanda yake bibiyar social media ya san irin cin mutuncin da Dr. Idris yake wa 'yan ɗariƙa da shehunansu. Tsakani ga Allah, saboda Sheikh Abul Fatai ya fito ya mayar da martani shine za ku ce waye waye ku su suka fi kowa baki. Mu gaya kan mu gaskiya. Sheikh Jafar da kansa kowa ya san ki, duk wanda yake bibiyar social media ya san akwai wani clip ɗinsa da yake yawo cewa ya shi fa a idan Duk ranar da ya wayi gari aka ce ya yi mafarki cewa wai ya daina zagin 'yan ɗariƙa, to la idan ya tashi sai ya yi astaghfirullah, ya san wannan mafarkin ƙarya ne. Shi ba zai taɓa daina zagin 'yan ɗariƙa ba. To idan ya daina zagin 'yan ɗariƙa ma, ina izalar? Haka Jafar ya faɗa tsakani ga Allah, da sauran maganganu da ya faɗa. Su shehunan ɗariƙa da suka rasu, tsakani ga Allah, duk da wa'annan malaman na izala suke gaya musu wa'annan maganganun, su ba mutane ba ne ba, tsakani ga Allah? Saboda Sheikh Abul Fatai ya fito ya mayar da martani, shine ku kuma su kuma yanzu mahaifiyarsa ta rasu suke cewa suka fito suna maganganun banza da na hofi, wai cewa wai ya zagi malamansu. A'a, su wa'annan malaman ɗariƙa duk da suka shuɗe, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Sheikh Isiyaka Rabi'u, Shehu Tijjani na 'yan mota, Shehu Atiku Sanka, duk da suka fi suka zage su, tsakani ga Allah su ba mutane ba ne? Tsakani ga Allah, wani irin maganganu ne ba a faɗa ba? Ya kamata mu fito mu faɗi gaskiya. Kullum Sheikh Abul Fatai baya fitowa kawai yayi karatu yayi wa 'yan izala raddi, sai an samu wani malami na izala yayi wasu maganganu na ɓatanci ga ɗariƙa tukun yake fitowa ya martani. Shi kamariya yake yi, ba hari ma fa yake kaiwa ba. Magana ta gaskiya, a je a bibi karatuttukansa za a ji. Amma mutane a zo a ce za a kau da gaskiya, a zo a dinga wasu maganganu wanda bai dace ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ni gaskiya na fito na faɗa, kuma an ce ƙarya ne, a je a bibi abubuwan da ya faffara a baya. Mu ga kanmu gaskiya. In za a fito, in za a nemi a haɗa kai, duk abubuwan nan da yake faruwa na a dinga yin wasu maganganu ga juna, ana cin mutuncin juna, wannan bai dace ba. Magana ta gaskiya, ‘'yan izala su daina wasu abubuwan da suke yi ga ‘'yan ɗariƙa, su ma ‘'yan ɗariƙa sai su daina. Wannan shine gaskiyar magana. Ka zo ka ɗauko littafin ɗariƙa ka ja ka yi fassarar gatari don ka kafirta 'yan ɗariƙa, wannan ba daidai ba ne. 'Yan ɗariƙan nan, malaman ɗariƙan nan sun fito sun ce yacce kuke jawo karatuttukan nan ba kwa ma ja daidai, bari ku fassara daidai. In gaskiya kuke nema, ku zo mu karantar da ku, mu nuna muku yacce abin yake, sai ku gane. Amma ba zai yiwu kai baka je ka yi karatun nan ba kuma ka ɗauko littafi ka ce za ka karanta ka gane ba, ba zai yiwu ba. Dole kai wa mutane fassarar gatari, ka nemi ka dinga kafirta mutane. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya kyauta, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.